الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الباب الخامس في الاستغفار والتوبة. Wannan babin kenan na biyar zai magana akan istighfari, zai magana akan tuba. Wayannan ababe guda biyu, istighfari da tuba, abu ɗaya ne amma suke da ɗan bambanci. Istighfari za ka iya cewa ya keɓantu da laifuffuka waɗanda aka yi wa Allah, ƙananan laifuffuka. Tuba kuwa wata aba ce wacce ita ma laifi aka yi wa Allah, to amma akwai buƙatar kafin a tuba a gabatar da ita tuba, to sai da wasu sharaɗai. Istighfari babu buƙatar a ce yana da sharaɗi kafin ka istighfari. Baka da wani hali da za ka shiga wanda za ka ce wannan halin baya buƙatar istighfari. Saboda haka istighfari idan ka karance shi da kyau, sai ka ce wani abu ne da yake ƙara wa bawa kusanci da Allah, ko kuma yake ƙara wa bawa daraja tsakaninsa da Allah. Domin kuwa za a ga cewa duk matakin da mutum yake a musulunci, kamar misalin matakin farko na musulunci, za ka yi istighfari. Salihan bayi waɗanda suke cikakku, ma'ana waɗanda suka shallake marhala ta Islam, suka shiga marhala ta iman, suka shiga marhala ta ihsan, kaga waɗannan ai suna da matsayi mai girma a wajen Allah, to su ma za su yi istighfari. Annabawa suna istighfari, mursalai suna istighfari, don gurungun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana istighfari. To kaga idan ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana istighfari, kaga istighfari ya zama wani kayan ƙarin daraja tsakanin bawa da Allah. Tunda shi sha'anin laifi a wajen Allah mataki-mataki ne. Ala sabilin misali, akwai wata magana wacce su sufaye suke faɗa, suke cewa hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabi. Ma'ana abin da wato mutumin kirki zai yi, idan na kusa yayi wannan abin zai zama laifi. Nikan ba mu misali da wannan da cewa misali, wato in kana son ka gane hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin, sai ka kwatanta yaro ko kuma mutum wanda yake ba ɗan nan unguwar ba ne, balantana ya san dattawan unguwar nan ko ya san masu daraja a unguwar nan, duk bai sani ba. Misalin a ce ya fito daga ka ɗauka brigade ko gaban brigade ko wani wata unguwa dai mai nisa da unguwar nan. Da ya zo sai ya samu mutane suna zaune, sai ce jama'a sannunku da wuta, ya kyauta ko bai kyauta ba? To amma mutanen nan da aka samu suna zaune, sai aka samu Ɗan ɗaya daga cikinsu, ɗansa ne ya zo zai wuce, ya ce jama'a sanin ku da huta. Ya kyauta? Bai kyauta ba, bai kyauta ba, bai kyauta ba. Mahaifinsa fa yana nan cikin mutanen nan waɗanda ya ɗaga masa sanin jama'a sanin ku da huta ya wuce. Bai kyauta ba. Abin da ya kamata ya yi shine ya kwaɓa takalminsa, ya zo ya durƙusa ya gayar da su, kana ya ɗau takalmin sai ya wuce, ya sa takalminsa ya wuce. To a nan ne ya kyautata. Kaga abu ɗaya suka yi, amma wannan da ya yayi laifi, domin wannan idan aka koma gida sai mahaifin nasa ya same shi ya masa magana, ce kai aka ake gaida mutane shashashan banza kawai ka zo ka ɗaga mutum ke wasu abokananka, mu abokananka ne kawai ka sannan ku da wuta haka aka gaya maka ake. Kamata yi tun da nesa ka kuma takalmin ka zo ka durkusa suwa da suwa da suna da ba za ka iya gaida su ba, ka durkusa ka gaida su kana ka wuce. Wannan shine kyautar, shine abin kirki a wajensa. Amma wancan da ba wanda ya sani sannan ku da wuta ya yi kyauta. To wannan shine matsayin hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. A abin da wani zai yi, wato Allah ya ba shi lada, idan wani yayi sai ya samu zunubi. To wannan yana nuna cewa istighfari duk matsayin da kake da shi a wajen Allah to za ka iya yin istighfari. Idan ba a manta ba, lokacin da nake yi mana tuni akan istighfari, na misalta mana istighfari da kakkaba kura. Na ba misalin istighfari da kakkaɓa kura. Nake zaton idan za ka kakkaɓe wa kaya kura babu wani sharaɗi, ko akwai sharaɗi a ce sai ka samu kaza, sai ka samu kaza? Riga in kai kura bugawa za ka yi kawai sai kurar ta fita. To tuba ta sha bamban da istighfari. Tuba na misalta ta a wancan misalin karatun da muka yi da wankewa. Idan aka ce za a wanke abu, to wannan fa sai an buƙaci ruwa, la'alla sai an samu wani sabulu, kuma dole sai an cuɗa, an zuba ruwa an cuɗa. Kaga wannan shine wankewa. Saboda haka wankewa tsabtacewa ce, kakkaɓewa tsabtacewa ce, amma kakkaɓewa ba ta buƙatar sharaɗi, amma wankewa tana buƙatar sharaɗi. To saboda haka za ka ce tuba tana buƙatar sharaɗi. A wajen Allah akwai guda uku. Idan laifin Allah aka yi wa, idan ko ɗan uwanka ɗan adam kai wa, yana da buƙatar sharaɗi huɗu. A Sheikh Abdulrahman mai lahalari ya kawo waɗannan guda uku, yake cewa annadamu alama fata wani yatu Allah ya uda ila zambi ma ba kai min umrihi. Na uku ya ce wa an yatruka al ma'asiyata bi zatiha in kana mutalabbisan biha. To kaga a nan ya tsaya, guda uku ya kawo. To idan ko na Allah ne, idan misalin dan adam ne wannan, idan tsakanin ka da Allah ne, in ka cika waɗannan sharaɗan to Allah ya karɓi tubarka. Amma idan ɗan adam ne, ɗan uwanka ɗan adam, mutum ne ko aljan, yawwa mutum ne ko aljan, ka taɓa haƙƙinsa, to shikenan wa'annan akwai buƙatar a mayar da haƙƙin ga mai shi. To kaga sun cika huɗu kenan. To a nan wajen na huɗu ɗin nan shine nan gaba za mu samu wasu zantuttuka waɗanda malamai suka yi cewa akwai haƙƙin da ka yadda waɗannan ukun za ka yi. Na hudun nan idan ka ce za ka yi shi, za a samu wata fitina wacce za ta kasa, wato za ta zama to gagari gyara. Za a samu fitinar da za ta ɓata wani abin. Misalin a samu haƙƙi wani, misalin kayi da mutum, ka cewa ne wallahi guri kaza muka je muka yi ta ci ma mutunci, wallahi na fi kowa zakalkalewa, saboda haka nake son ka yafe mana. To idan wani ya yafe, to nake zaton wani Zai zamanto wannan shine itatuwa na hura wutar fitina tsakaninku.
Sabuwar gaba ta.
Sabuwar gaba ta samu. Akwai haƙoƙi da yawa waɗanda suke malamai suka ce ba za su bayu ga ayiwa wanda aka taɓa haƙƙin nasa bayani ba, saboda in aka yi masa bayani za ta daɗa kwaɓewa. Yaya za a yi? Sai a yi ta addu'a bayan niyyar tuba da kuma da bayan cika sharaɗan tuba, to sai a yi ta addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya zamanto bagai akan wannan laifi da kai masa. Amma idan abin za a iya mayarwa kamar kuɗi, to wannan lalle ilalle sai an mayar, ko kuma a je a nemi halaccinsu tun ana shi da juna. Wani eh kana ji na kuɗi, na karɓi kuɗin ka lokaci kaza, amma wallahi na yi na biya na kasa, saboda haka nake so da Allah a yafe maka, dan ba zan iya biya ba. Ce to shi ke wa na yafe maka, to magana ta mutu. Eh, to akwai dai za a ji abubuwa da dama akan abin da ya shafi sha'anin tuba.
Amma in bai yafe ba, magana tana nan.
In bai yafe, magana tana nan, sai ranar tashin kiyama za a tada ta, domin ba wanda za a kai aljanna sai an yi shela. Wane dan wane zai tafi aljanna, ba mai neman haƙƙi a wajensa. In aka ji tsit a faɗa ɗaya, biyu, uku, sai a ce to kama hanya. Amma aka faɗi na ɗaya, wani ce a ina da magana, sai a ce to matso, me ya faru? In case in ma ba a yi rekod ɗinsa, wanda yana da wahala a ce ka yi wani abu wanda ba za a yi rekod nasa ba. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da za ka faɗa, mala'iku na nan ba sa ci, ba sa sha, ba sa gajiya. Aikin su kawai ka faɗa su rubuta su ba da grade level na zunubi, ko ka faɗa su rubuta su ba da grade level na lada. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa gajiya. Saboda haka ya kamata mutum ya san me bakinsa zai rinka faɗa. An ce baki yakan yanka wuya, ko baki shi ke yanka wuya. Kafarka inda za ta je ka san ina za ta je, idan ka abin da zai duba ka san me zai duba, ainihin wato kafarjin ka ka san me za ka yi da shi, cikin ka me za ka sa masa. To wa'annan gaɓoɓi da Allah ya baka amana, ka kai matuƙa wajen kiyaye abin da Allah ke so da wanda baya so, domin record a kansu ake ba da record naka. Kuma ka san cewa da zaran ka yi shekara 18 an haɗa ka da wannan kyamarar, ga mala'iku Rakibu da Atibu sun kama aiki, ga fayil an buɗe maka, sannan ga secret abin nan decoder, recorder an buɗe maka, an tana ɗaukar abin da kake, duk inda kake tana ɗauka. Amma wannan sai ta ɓaci za a zo da shi lahira. Idan ba ta ɓaci ba, babu buƙatar kafin a kai ka wuta ko a kai ka aljanna a ɗauko ma wannan sacred record ɗin. Sai idan ka zamanto ka ja da mala'iku, ka ce baka yadda ba, abin da aka rubuta ɗin nan ƙarya ake maka, mala'iku sun cuce ka. Ubangiji ce ya wuka, ya ce Ubangiji ai ka san ba za mu yi haka ba. Sai a koma to record office, ya ce to a ɗauko secret file na wani, ana ɗaukowa sai a danna, sai ka ga gashi kana yin abu, ba kuma abin da za a ce babu. To wannan shine magana ta tuba. Ala'ayi halin dai tuba tana daga cikin abubuwa waɗanda Allah yake kulla sila tsakaninsa da bayinsa, domin idan kai abin da ya kamata ka tuba baka tuba ba, to wannan igiyar tsakaninka da Allah ta tsinke. Na fata mu lura. Wato ɗan adam tsakaninsa da Allah kai ka ci akwai wasu igiya igiya wacce suke connecting da shi, suna riƙe da shi gwargwadon ƙarfinsu, gwargwadon kuma amincewarka da Allah. To idan kai wani abu wanda ya cancanci ka tuba baka tuba ba, wata igiya sai ta tsinke. To idan ka tuba sai a jona ta.
To wancan kuma istighfari ba na da buƙatar sai na sake kusa bayani a kansa. Ala ayi halin, da istighfari da tuba duk ababe ne da suke ƙara kusanta bawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa qultu astaghfiru, ina zai ne aka dan ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai na ce da mutane na ku yi istighfari ga Ubangijinku, Allah ya zama to mai yawan gafara ne. Anan kana gafara, wato ɗan adam yadda ka san ba zai iya buga hannuwan zai tashi sama ba, haka ba zai kasa iya saban Allah ba. Kace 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 cikin saban Allah. Saboda haka babu abin da ya kamace ka sai kula da yawan istighfari. Laifuka a wajen Allah ya kasa su kaso biyu ko uku. Laifi na farko kawai istighfari zai gafarta maka shi. Laifi na biyu sai ka tuba za a gafarta maka shi. Laifi na uku, nisantar manya-manyan laifuffuka shi zai sa a gafarta maka. Ina fata mu lura, nisantar manya-manyan laifuffuka shi zai sa a gafarta maka. To saboda haka kaga a laifuka wajen Allah sun kasu kaso uku. To istighfari da tuba kaya ne na ƙara kusanta bawa da Allah. Wannan aya za ta yi mana bayanin hikima da ta sa Allah ya ce mai istighfari ko mu tuba. Tsari na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci ɗan adam, wato ya tanadan masa abin da zai ƙara shi ba ya rage shi ba. Na fata mu lura, da ya halicci ɗan adam ya tanadan masa abin da zai ƙara shi, ba wanda zai rage shi ba, kuma ba wanda zai bar shi a yadda yake ba. Yanzu misali bature da ya mota, ya tanadar mata abin da za ta ƙaru? Kaga bai tanadar mata abin da za ta ƙaru ba, ya dai tanadar mata abin da za ta iya garawa kuma ta rinka ja baya. Amma Allah sai tanadar wa ɗan adam abin da zai ƙaru. Abubuwan nan da zai ƙaru akwai mahsusatu, akwai wato ma'anawiyatu, akwai abubuwa wanda suka za ka iya taɓa su. Yanzu kawai misali in ka ci abinci, karuwa za ka yi. Idan kana raye yau da kullum, arzikinka karuwa yake. To wannan ɓangaren kenan. To ɓangaren kuma wajen tsakaninka da Allah din, idan kana istighfari karuwa kake, idan kana salati ga annabi karuwa kake, idan kana sallah karuwa kake, idan kana karatun Qur'ani karuwa kake. Kaga ashe Allah ya halicce ka, ya tanadan maka kayan da zaka karu. Ba halicce ka kawai aka bakka kawai sai dai ka iya rayuwa ba ba tare da ka karu ba. To saboda haka wannan aya za ta yi mana bayanin hikimar da ta sa Allah ya ce mai istighfari, karuwar da ke ciki da amfanin da ke ciki. Sai na ce da mutane na istaghfiru rabbakum, ku istighfari, ku nemi gafara ga Ubangijinku, innahu, yadda shi Allah yake, kana ya kasance gafara, mai yawan gafara. A nan ya kamata in bayyana wani abun ban sha'awa da yake cikin wannan kana gafara. A idan ka dubi rayuwa ko zamantakewa tsakaninmu da 'yan uwanmu, ɗan adam a zai iya yi wa ɗan uwansa ɗan adam laifi. To idan an samu zurfin hankali, mana idan aka samu masu zurfin hankali, in kai wa ɗan uwanka kuskure ko kai masa ba daidai ba, haƙuri za ka ba shi. Yana matsayin ne, ai kaga yana matsayin kamar istighfari. Idan misalin ka ci wa mutum kuɗi ko ka ci masa mutunci ko ka taɓa wani abu nasa, ya kamata ka zo kai begin ɗinsa, kai lallashinsa, Ka nuna masa kayi kuskure kuma ga wannan abu ka dawo da shi, da Allah ai haƙuri. Saboda me? Saboda rayuwar ta ci gaba da garawa. Na fata mu lura. To idan ko babu hankali haka ba za su samu ba. To mu ɗauka da hankalin, ka yi wa mutum ba daidai ba, ka yadda ba kai masa ba, ka yadda ka yi masa ba daidai ba, ka zo ka ba shi haƙuri, ya haƙura. To kai ɗan adam ne, idan kana tafiya kullum ƙaruwa kake, za ka sake masa laifin wata rana. To idan ka zo ka sake yin wani laifi tsakaninka da shi, ka zo ka ce maka ya maka abuwa ya yafe maka, to al'adar ɗan adam sai ya karanto maka karatun baya. To kaga haka lokaci kaza fa kai min kaza, eh kaga haka lokaci kaza fa kai min kaza, a ai sai ai haƙuri, ai ba zan sake ba. To billahi lazi idan ka sake yi, ba zan sake hakura ba, a dai haƙuri, ai haƙuri, ba zan ka to shikenan, shikenan, shikenan. To kaga wannan kai ka rankwafa amma an bata maka, ka rankwafa amma an bata maka. To inda Allah ya sha bamban da mutane, idan kai wa Allah laifi ka ce Allah na tuba, kafin ma wato Allah ma ya ce ya ma yafe maka, sai ya kira mala'iku. Yana da mala'iku special na musamman wa'inda zai ce da su, kai mala'iku, kun ga abin da wane ya mana? Ke mun gani Ubangiji, ya nemi ka gafarta masa. Ya ce to ai kun ga wannan ya san akwai mu, ya yi mana laifi, ya san ba wanda zai iya shafa wannan laifin sai mu, saboda haka ya nemi gafaran mu, to mun kafa ku shaida mun gafarta masa. Ba kawai da kai da shi zai ce ya gafarta maka ba, a'a, sai ya gaya wa mala'ikun, saboda jin daɗin abin da kai ka yi laifi, ka ce Allah na tuba, Allah a yafe ni, Allah abu kaza ne na tuba, Allah a yafe, a gafarta ma, astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe ma, Allah ka yafe ma. To sai ya gaya wa mala'iku. Kaga a nan idan kai na ɗaya, ka sake na biyu, ka sake na uku, to idan za ka yi abun sau 70 a yini ɗaya, to Allah ba zai mayar maka da martani. Kaga fa ba kai abin nan faɗa zunne ne, menene ne haka wani wasa za ka yi da ni? Allah zai gaya maka haka? Ba zai gaya maka haka ba. Shi ne maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marratan. Wanda in dai istighfarin za ka yi, ko da ka abin kaddara ta mayar da kai ka sake yin abin, to wannan wato Allah ba zai reject, ba zai mayar da, ba zai ce ba zai karɓi tubarka ba. Amma a nan ya kamata in sake tuna mana da cewa innamal a'malu binniyat. Allah yana kallon zuciyarka. Astaghfirullah ɗin nan kada gaske ce ko kuma ta Imamul Busiri ce da yake cewa astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi naslan li zi uqmi uqmi uqmi. Yace astaghfirullah, kana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah min qaulin da baka kawai, bila amalin, baka aikin da yake nuna kai na Allah ne. Ina fata mu lura, baka aikin da yake nuna kai mai jin tsoron Allah ne, kai mai ganin girman Allah ne, kai mai son ku daidaita da Allah ne, kai wanda ya yadda da wanda ya bata wa Allah ba zai samu nasara ba. Duk aikin ka baya nuna haka. Yace to ka san misalin ka ga mutum malam, laqad nasabtu bihi nasalan, in dai za ka samu gafarar, to mace wacce ba ta haihuwa ma za ta haihu. Yaya? Ai kaga inna Allah ala kulli shay'in qadir. Macen da ba ta haihuwa, in Allah ya so sai ta haihu. Amma kuma abin da Allah ya shirya, me yake cewa? A menene yake cewa? Ya habu liman ya sha'u. Yawa, kaga tunda Allah a tsarin da ya faɗa a cikin Alkurani, ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima. To kaga tunda akwai wa yaj'alu man yasha'u aqima, to kaga Wannan kaga samun gafarar ka a wajen Allah, to Allahu a'lam. Kaga kenan abin da ake so ga mutumin da yake istighfari, a samu yana aiki na mai jin tsoron Allah. Shi yasa Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, ya ce idan za ka karanta lazimin safe ko na yamma, bayan alwala da za ka yi, ka zauna ka fuskanci gabas, saboda so ake ka zama serious akan wannan astaghfirullah astaghfirullah da kake so, ake ka zama serious, ka zama da gaske kake, ka fuskanci gabas, ka rinka ɗauka cewa wannan wurdi da aka baka, malam wane ne fa ya baka shi, ya lakana maka shi a madadin Shehu Tijjani. To yanzu inda misalin a gabansa kake wurdin nan, yaya natsuwa? Yaya natsuwa wanda ya lakana maka wurdin idan gashi gabansa kake wurdin? Sai ka ƙara natsuwa sosai. A'a, to sai aka ce Shehu Tijjani ne gashi a gabanka, shi ne gabanka kake lazumin tsafi, yaya ƙarin natsuwa? A'a, sai aka ce manzon Allah, ka kaddar manzon Allah yana gabanka kana karanta wannan lazumin na safe, yaya natsuwa? To wannan shine aka ce ka suranta shehinka murabbi, ka za ka Shehu ko biduna rabi, wato ka halarto da surar shehinka da shehin shehinka a yayin da kake karanta lazumin, ka zama bare abin da wato ka zama to a natse, babu shagaltarwa. A cikin fiqh ɗariƙi abin da ake faɗa, wanda yake yin wurdin safe ko na yamma, idan malamin makaranta ne ta allo, to ya koma can gefe, kada karatun yare ya shagaltar da shi. Mu faji wannan magana. To ina ta gamu a yau da mutum zai ɗauko kujerarsa ko shimfiɗarsa ya zauna bakin titi yana jan tarbi ana lazimi a bakin titi fa? Duk matar da ta wuce sai ka ganta, duk wanda ya zo da wani kayan sai ka gani, ka kura wa wani ido har ya ɓata, amma ana wurgi. To duk ba wannan ba shi ba shi ya fi illa ba. Ina ta ga yanzu halin da muke a ciki na zamani da mutum zai riƙe tasbi ya sa talbijin a gaba. Yaya? Ko ka riƙe tasbi ka sa bidiyo a gaba? Wannan abubuwa ne da muke a cikinsu, lalle ne mu faɗi cewa ba daidai ba ne, lalle ne mu faɗi cewa aibi ne a tare da wanda zai yi lazumin safe ko na yamma ya zamanto a haka. To kuma zancen karɓa, Allah shi ya san abin da zai karɓa, amma dai an kauce wa ladabi na yin abu. Abin da yasa na kawo wannan magana saboda in tunatar da mu wannan magana ta Imamul Busari, astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi nasalan li uqal. Saboda me? Saboda kada a ɗauka abin wasa ne, ba wai kawai astaghfirullah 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 lafazin ne ake so a yi ta faɗa ba. A'a, a kanshin niyyar da za ka ɗauka da kuma yadda da cewa eh, kai mai laifin ne, kuma rile laifin nan naka shi kake fatan kake bekin ɗin Allah ya gafarta maka. To wannan shi ne abin da ake so ya natsu ya tabbata a cikin zuciyar mumini. A'a, ba mujarradin lafazin ba kawai. Duk da yake na yadda cewa sunan Allah kowanne yana matsayin magana ishi, sunan Allah kowanne yana matsayin magana ishi, kamar yadda Shehu a wanda yake faɗa mai lawaƙin Alwarin Kursiya, Shehu Abdulaziz Dabbagi yake faɗa a cikin lawaƙin ta Alwarin Kursiya, yake cewa kai mai ambatan Allah, dan ka ga zuciyarka bata kama da haske ba, ka ci gaba da yi. Misalin kawo misalin mutumin da yake riƙe da fankon a ƙyale ne, yana kyattawa yana kyattawa, in dai da gaske yake so yake ta kama, to wata rana ko zai ga ta kama. To innahu kana gafara, Allah shi ba kamar mutum ba ne, mai yawan gafara ne, ko baya wato bi maka, baya maka tashin tashina. Allah ba zai maka tashin tashina ba.
Ai lokaci kaza kai min kaza, a'a, kana yi yana yafewa, kana yi yana shi gafaran ma yake nema ka nema. To wannan shi abu na farko, sakamakon abin da za ka samu in kai istighfari na da gaske. Wa in kai istighfari na da gaske, to ga sakamakon da za ka samu. Yace yursilus sama alaikum midrara, Allah zai aiko maku da ruwan sama. Wannan ibara ce ta ni'ima, ina fata mu lura, ibara ce ta ni'ima. Allah zai saukan maku da ni'ima, ko kai mai yawan istighfari Allah zai saukan maka da ni'ima. Abin da yasa za ka faɗi wannan, an sani waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, duk abin da yake da rai, arzikin ɗan adam gaba ɗaya yana rataye da ruwan sama. To amma ruwan sama ai ba shine kawai mujarradin abin da ake so ba, a'a, alkhairin da ke cikin ruwan sama ake so, tunda akwai ruwan saman ɗin da zai zo ya zama wato annoba, ya yi wa mutane ta'adi, za a roƙi wannan ruwan saman. To a nan a wannan area ce nake so mu fahimci cewa yursilin sama alaikum midraran, Allah zai aiko maku da arziki da yalwa. Yanzu misali, idan kana ƙasa wacce take ba a ruwan sama, sai ya zama kana yawan istighfari, istighfarin ka zai sa a ruwa a cikin sahara? To wannan ayar ba za ta yi aiki ba kenan? Kaga za ta yi aiki. Saboda haka ma'anarsa yursilin sama alaikum midrara, Allah zai aiko maku da yalwa, zai aiko muku da arziki, zai aiko muku da natsuwa, zai aiko muku, zai aiko muku, zai aiko muku, zai aiko muku. Yursilin sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai kare ku da kuɗi. Dama ɗazun nan nake tunatar da mu cewa Allah ya halicci ɗan adam kuma ya tsara masa tsarin da zai dinga ƙaruwa, ya tsara masa tsarin da zai dinga ƙaruwa. A'a, ba kamar tsarin yadda aka halicci mota ba, ba kamar yadda aka ƙera jirgin sama ba, ba kamar yadda aka tele ya ɗinka riga ba, ba kamar yadda magini ya gina gida ba. Waɗannan duka an yi su ne tsarin da za su ci gaba da garawa, amma babu yadda za a yi samu ƙaruwa. Amma shi Allah da ya ɗan adam ya yi shi da tsarin yadda zai samu ƙaruwa. Saboda haka wurin bidukum bi amwalin, zai ƙare ku da dukiya, wa banina, ya ƙare ku da 'ya'ya. Saboda 'ya'ya na gari ƙaruwa ce, 'ya'ya na gari ƙaruwa ce, kuma 'ya'ya na gari baiwa ce ta Allah, ma'ana kyauta ce ta Allah. Wai da allakum jannatin, kuma Allah zai sanya muku gonakai. Wato a nan za ka iya cewa Allah tsara wato yadda ɗan adam yake so ya rayu. Idan aka ce ɗan adam baya cikin tashin hankali na rashin ruwa, kaga yana da nutsuwa. Idan ɗan adam baya cikin tashin hankali na rashin ruwa, yana cikin nutsuwa kenan. To daga nan idan ɗan adam ya zama yana da kuɗi, ya samu ƙarin ne natsuwa. To daga nan ya zamanto yana da ‘ya'ya, ya samu ƙarin ne natsuwa. To daga nan sai kuma gonaki. Daga nan bayan gona ta noma sai a dinga gidan gona. Idan ma lamarin ya yi daidai, wato harkar ta kankama, sai ka ga a cikin gidan ne za a yi bishiyoyin, za a yi fulawoyi, a yi abubuwa ga sunan waɗanda suke kai kan rantse da Allah wani ƙungurmin jeji kake. Har ma in lamarin ya yi daidai a samu wasu tsuntsaye a zo a sake su wajen suna tsiwu tsiwu suna kukan wato da ake samu a cikin jeji. To wai Allah kum jannatin, zai sanya muku wato gonakai waɗanda suke wato, saboda shi ɗan adam idan ya samu wannan to zai tsintsira sai wannan, da ya samu wannan sai wannan, da ya samu wannan sai wannan. To wannan wai da Allah kum jannatin ɗin nan, to shine zaka iya cewa a ci gaba da ɗan adam yake da shi, ko kuma alamar ɗan adam kafarsa ta taka ƙasa.
Ko kafarsa ta kafu, ko kuma ka ce wato lamarinsa ya daidaita. Wai da Allah anhara, ya sanya muku ƙoramu. Idan harkar ta kan kama sai a yi kiwo ko sai a yi wajen wanka, swimming, mene ne ake jari. To wannan kaga za ka gidan talaka mai ƙaramin ƙarfi za ka shi. To ai duk gidan da kaga wannan, to ka san komai yayi rinkim. To shi yasa wannan duka yana daga cikin sakamakon idan mutum yana yawan istighfari, to Allah zai kare shi da waɗannan ababen. To a nan la'allallah akwai malaman da suke bayanin cewa duniya idan aka yi aka lura tana ci gaba ne, kuma arzikinta yana ƙaruwa, mutane suna ƙaruwa, ruwan sama yana ƙaruwa, ainihin kuɗi suna ƙaruwa, kaya na harkar tsari, tsare-tsare na gine-gine, dizayin, sababbin dizayin suna ƙaruwa. Sannan kuma yadda za a iya a jawo wa ɗan adam ruwa a kawo shi kusa da shi yana daɗa ƙaruwa. To wannan idan akwai abin da ya daɗa haɓaka wannan abin, samun yawan masu yawan istighfari a duniya shi jawo shi. Idan mutum ya duba zai ga a masu istighfari ɗin nan kullum ƙara ƙaruwa suke a duniya. To kuma ba wai lallai sai su sun samu abun ba, a ce masu yin abin su ne za su samu abun, ba sharɗi ba ne. Shi dai Allah cewa aka cewa idan aka yawaita abun to zai yawaita wannan. To wannan ba lalle ba ne a ce wanda ya yi shi ne kawai abin zai shafa. Misali kamar a ce ɗan Tijjaniya su ne suka fi kowa kuɗi a duniya, wannan ba sharafi ba ne. Amma dai na kawo mana maganar wani malami da muka je maulidi a Getso, a gwarzo ya faɗa, Zakiri yana nan, yake cewa shi dai ya sani wannan ɗariƙar ta Tijjaniya ko ba ta da komai akwai sirrin wadata a cikinta. Domin duk wanda yake ɗan Tijjaniya da wahala ka gan shi cikin wannan wahalar ta wujiga wujiga in dai yana riƙe da ɗariƙar sosai. Wannan mutum ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne shi ya faɗi wannan. To kaga babu ko shakka akwai tasirin istighfari, wanda yake istighfarin lalle za a samu tasirin sa tare da shi. Allah ya samu dace.
Amin.
عن شداد بن أوس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيد الاستغفار أن تقول: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. قال: ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة، ومن قالها من الليل وهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. رواه الخمسة إلا مسلما. An karɓo daga Sayyidi Shaddad ɗan Aus, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce shugaban istighfari to an ta kula shine ka ce Allahumma anta rabbi, Allah kai ne Ubangiji na, la ilaha illa anta, babu wani Ubangiji sai kai, khalaqata ni, Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahdika, ni ina kan alƙawarinka, wa wa'adika, da alƙawarinka, mastata'tu, gwargwadon yadda zan iya, wa a'udhu bika, ina neman tsari da kai, min sharri ma sana'atu, daga sharrin abin da wato na aikata, abu'u laka bi ni'matika alayya, ni in tashi da ni'imarka, wa abu'u laka bi zambi, kai kuma ka tashi da sabawa ta. Kai kana kyautata man, amma kuma abin da zaka samu sakamakon da zan ba kawai in ta saba maka. Kana taima ni kuma ni'imar da kake taiman, maimakon a ce ina bin ka, a saba maka nake. Kai ko maimakon idan ina saba maka ka rinka azabtar da ni, rahama za kake taiman.
Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li, Allah kai man gafara, fa innahu yadda lamarin da sha'anin yake la yaghfiru dhunuba, babu wanda yake gafarta zunubi illa anta, sai kai. Qala, maza Allah ya ce wa man qala ha, wanda ya faɗi wannan istighfarin minan nahari da rana mukinan yana mai sakankancewa. To kaga magana ɗazun ta zo, magana ɗazun ta dawo. Astaghfirullah min qawlin bila amalin laqad nasabtu bihi nasalan lil uqmi. In kana istighfarin nan so ake karinka yadda da cewa eh laifi ne kake da shi kake neman gafara. To idan ka zama serious akan haka, to wannan dan ka sake samun kanka a cikin wannan wata magana ce sabuwa a wajen Allah. Amma idan abin kawai ya zama da baka, kawai ya zama waƙar shata, kawai a faɗa a wuce, to wannan shine abin da ba da ma'ana. Allah ya kiyaye mu. Na'am. Sai wane ne? A fa mata qablaha, ya mutu kafin haka, qabla an yusbiha, kafin ya wayi gari, fa huwa min ahli janna, to yana cikin yan aljanna. To a nan nake son mu wata tsoka mai wata mulahaza. Misali, mutane suna ganin beken yadda za a ce in kai kaza Allah zai saka aljanna, kamar yadda Shehu Tijjani ce maza Allah ya gaya masa cewa ɗan Tijjaniya Allah zai sa shi aljanna shi da iyayensa da ‘ya'yansa, banda jikoki ne kawai banda su da sarkanansa, in dai ba sa kin Shehu Tijjani ko da ba sa wurdin, to Allah zai sa su aljanna haka. To mutane sukan yi mamaki, ita aljanna wato babu wani mutumin da yake da abin da zai iya sayanta. Duk ibadar ka ba za ka iya siyan aljanna ba, amma Allah yakan ga dama, yakan ga dama ka kawo fiska, ya ce kawo fiska ya siyan maka da ita. Takan yi ya ce wane kawo fiska ya siyan ma da aljanna. Takan yi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Su ba da kansu da dukiyarsu a ba su ne aljanna. Kaga nan Allah ne ya ga dama ya ce ai haka, amma ba wai dan ran nasu da dukiyar ta yi daidai da iya sayan aljanna ba, ba za ta yi ba. To abin da Shehu Ibrahim ya faɗa game da aljanna, cewa aljanna ba wanda zai shige zai same ta sai da fadar Allah. Ba ka da wani abin da za ka yi a ce ka ce hannu da hannu, to gashi Ubangiji a bani kurkulli, babu wannan, sai dai fadala, fadala ta Allah. Yanzu nan sai kuda ya sha wato tawadar alƙalaminka ya tashi, Allah ya baka gidan aljanna kan wannan. Ka zo kan hanya ka ga wata kwalba ko kaya ko kusa ka kau da ita, Allah ya ce na baka gidan aljanna. Ka ga wani mutum yana cikin wahala, ka sai fiya wata ta ₦5 ka bashi ya sha, Allah ya ce na baka gidan aljanna. To wannan shine fadala. Shau ya ce ba wanda zai iya samun aljanna sai da fadalar Allah. Dawwama a cikin aljanna kuwa ana yin sa ne saboda niyyar mutum. Musulmi a niyyarsa in zai shekara 1000 ba zai shiga kafirci ba. Yadda ka san kafiri in ba da taimakon Allah ba, ba yadda za a yi ya bar kafircin sai shigo musulunci. To ya ce khairatu a abubuwan da ke cikin aljanna na lagwada da abubuwan jin daɗi, shi kuma wannan Allah yana raba wa bayi ne bi a amalin da aikace-aikacensu, gwargwadon aikinka gwargwadon daɗin aljannarka. Saboda haka idan misalin jewa ne ke cewa da ni, to yanzu ga malam, idan mutum matarsa ta fi shi ƙoƙari, to kuma a lahira ya zama za su zauna aljanna tare, ko wata aljanna za a kai, na ce ita za a aje su, domin mace a haɗa ta da mijinta ai shine ni'ima abin da ya fi. Amma a aljannan ma in dai ta fi shi ƙoƙari, Ruwan nan in ta sha nata ya fi nasa daɗi. Kofi ɗaya ne da za tana sha, in ta ce wani ba da Allah ke wacce ba ni sha ruwan nan, in ta bashi to daɗin daban ne. To wanda yake da iko zai yi haka? Ai kaga babu abin da za a yi sai dai a ce kowa ya ƙara tattakewa, ya ƙara ƙoƙari, saboda me? Saboda samun rahamar Allah. Allah ya samu dace. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. An karɓo daga Sayyidi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya ce, wallahi na rantsa da Allah, inni la astaghfirullah, wato ina istighfari ga Allah, wa atubu ilayhi, kuma ina tuba a wajensa, fil yawmi, a cikin yini, akthar min 70 marratan, fiye da su 70. To a nan za a ga inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi. Idan ka ɗauko waccan magana ta farko sai ka ce to annabi shi ma matsayin kakkaɓan ne, ko kuma a'a shi ma matsayin wankin ne? Ina fata mu lura. To na annabi ba haka yake ba. Waccan magana ta farko da na faɗa ita za ka ɗauko, ita ce za ta yi daidai da wannan karatun, cewa istighfari da tuba kaya ne na kusanci a wajen Allah. Saboda haka za a ga cewa musulmi yana istighfari yana tuba, salihin bawa wali yana istighfari yana tuba, annabi yana istighfari yana tuba, mursali yana istighfari yana tuba, ulul azmi suna istighfari suna tuba, dungurungun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana istighfari yana tuba. Saboda me? Saboda harka ce ta kusanci a wajen Allah. Ba wai mujarradin a ce annabi wani laifi zai yi ba, irin kamar abubuwa na alfasha. Bayan kaga wannan mu a matsayin mu su ne ababen da suke sa mu tuba, manya-manyan laifuffuka. To maza Allah shi tubarsa ba daga irin wannan ba ne. Yawwa, tuba ce ta matsayinsa. Yawwa. To wannan aksar min 70 marra, kaga wannan yana nuna cewa a kirge ko adadi iyakance abin da mutum zai na istighfari, wannan ba illa ba ne. Ka iyakance abin da za ka yi na istighfari, to wannan ba illa ba ne. Tun daga manzon Allah yana yin istighfari sama da 70 ko 70, wata riwaya yana yin sau 100. To mahma yakun min amrin, gaba ɗaya yake yi ko kuma ba gaba ɗaya yake yi ba, ala ayi halin manzon Allah yana maimaita istighfari sama da sau 100. A sawa'un in aka yi abu ne ce to astaghfirullah, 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 kuma an jima ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To mai lissafi yana lissafi, ko kuma jeranta su zai yi su kafa 100 ɗin. Ala ayi halin dai manzon Allah yana istighfari kimanin 100. Saboda haka idan da mutum ya ce zai istighfari 100, to wannan ba zai zama laifi tsakanin bawa da Allah ba. Na'am. عن الأغر المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنه ليغان على قلبي وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة. An karɓo daga al'adar muzani, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da musu tabbata gare shi ya ce, innahu la yughanu ala qalbi, wallahi nikan samu ghainu a zuciyata, wato kamar a hazo ko kuma ka ce kamar girgije, wani abu ne wanda zai zo haka kamar ka ce ɗan labule. To shine la yughanu ala qalbi, nikan samu wani abu haka kamar labule tsakanina da Allah a cikin tafiya ta zuwa ga Allah.
Sai in samu wani abu haka kamar labule.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu. Da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu, da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.